Masu sauraro, barkamu da kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna Bolar Amarya, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke dai karki wasa da shan magani idan ya ƙare a koma nemo su. Kina haɗawa kina sha, kuma ki daina sake da addu'a. Eh malam, wallahi ban taɓa jin sunan littafin nan ba, sannan ni ban ma iya tadda baƙi da wasali ba. Idan dai akwai na Hausar Larabci, ka faɗa mini don zan iya karanta shi. Wa iyazu billah Hajiya, ya aka yi hakan ta faru? Shin ba ku koyar da yaranku karatu da rubutu ba ne? Na yi mamaki, 'yar musulmi wadda ta ci suna mai daraja na manyan matan musulunci, wato Ummu Salma, amma wai bata iya karanta Larabci ba, wacce wata rana ta kasance uwa mai bayar da tarbiyya. Malam ya ƙarashe maganar cikin nuna rashin jin daɗinsa. Salamatu sunkuyar da kanta ƙasa ta yi saboda kunyar malam da Hamisu. Inna kuma kame-kame ta dinga yi. Wallahi malam, marigayi babansu da kanshi ya kai su islamiyya, sun fara zuwa, amma kuma tallar da nake ɗaura musu ya sa suka daina zuwa gabaki ɗaya, amma rashin sani ne a lokacin. Allah muna tuba, ka yafe mana. Na yi nadama malam, ka taya ni roƙon Allah ya yafe min kuskuren da na yi a baya, in ji Inna tana goge hawaye da gefen hijabinta. Hajiya, haƙiƙa Allah Gafurur Rahimin ne, amma ki sani kin tafka babban kuskure a baya, domin shi ilimi tamkar kurfan kogi ne da ke gudana, yana da faɗi da yawa kuma baya ƙarewa, ba a makara ko sammako a wurin neman shi. Su fa 'ya'ya amana ne a wurin iyaye, haka Allah zai tambaye amanar tasu da ya baiwa iyaye ranar gobe alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa ɗa akan mahaifansa su ne haƙƙin ɗa akan mahaifansa su ne ya sanar da shi karatu da rubutu, ya kyautata sunan shi, ya aurar da shi idan ya balaga. Hajiya, wato waɗannan hakkokin guda uku wajibi ne ga duk da kowanne uba ya aiwatar da su. Idan kuma ya rasu, ke uwa ke ce Allah ya ɗaura wa wannan haƙƙi, wannan nauyi. Saboda Allah Subhanahu wata'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kame kanku da iyalanku daga wuta wadda take makamashinta mutane ne da duwatsu ne. A nan kin ga idan baki baiwa yara ilimi a matsayinki na uwa
kin kula da tarbiyyarsu da ɗabi'unsu da halayyarsu na gari ba, to babu shakka Ubangiji zai tambaye ki, kuma tun a nan duniya za ki ga sakamako, domin ko yaranki za su tashi babu tarbiyya, ba ilimi, sai halayya marasa kyau. Sai abu na biyu, ba laifi kun kyautata sunan 'yarku Ummu Salma, domin iyaye na da dama musamman a wannan zamani. Za ku ga suna saka wa yaransu sunaye marasa ma'ana wadda ko wuƙa za a saka su za a azama wani a wuya ba zai iya faɗin ma'anar sunan da yake kiran ɗansa ko 'yarsa da shi ba. Wannan babban kuskure ne. Akan so a sa suna mai ma'ana. Sai abu na uku, ki yi ƙoƙarin aurar da ita. Shima maganar aurar da yara abu ne mai faɗi, domin kafin iyaye su aurar da 'ya'yansu ana so su yi bincike mai kyau akan miji dangane da addininsa da kuma nasabarsa da sauransu, waɗanda mafi yawanci yanzu ba a dubin matakan. Idan dai miji mai kuɗi ne, ko bai iya Fatiha ba a bashi auren, wannan kuskure ne. Haka kuma maza ana so su yi binciken yarinya kafin ku aura, domin ita mace uwa ce kuma makaranta mai zaman kanta ne mai baiwa duniya ilimi. Yanzu kai Malam Hamisu, gashi matarka ko karatun Arabic bata iya ba, idan kai ma baka iya ba, to yaya rayuwar 'ya'yanku za ta kasance? Ya kamata idan za ku nemi aure ku binciki tarbiyya da kuma matakin ilimin waɗanda za ku aura. Shawarata a gare ku ita ce yanzu kai ka sa matarka Salma a makarantar Islamiyya, domin ba a makara Ba a makara ba, domin yanzu ta fita a hannun Hajiya ta dawo gare ka, kuma yana da kyau miji ya samar ma matar shi makaranta. Don haka Malama Salma, sai a maida hankali wurin karatu. Hajiya, kin ga izina, sakewa yara ba abu ne mai kyau ba. Ki aza yara a turbar ƙwarai shine ci gaban su. Domin haka Allah ya nuna mai kyau, Allah ya muna mai kyau, ya yafe mana. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya baki zaman lafiya Ummu Salma, kai kuma Hamisu, Allah ya baka ikon jagoranta domin ka cika namiji ɗan halak wanda ke koyi da halayen sahabbai. Saboda kayi tsayin daka akan lafiyar matarka. Allah ya baku albarka da ya baku zuri'a ta gari. Amin malam, muna godiya. Allah ya ƙaro sani ya ba da lada. Allah ya saka maka da mafificin alheri, inji Hamisu yana ƙara musabaha da malamin cike da girmamawa. Inna kam sai sharar ƙwalla take yi, jikinta duk yayi sanyi, tace malam mun gode, insha Allahu zan kiyaye gaba. Kuma har ni zan koma makaranta domin ilimi shine ɗanɗanon zaman duniya. Allah ya dafa miki Hajiya, hakan na da kyau. Kai ma Malam Hamisu, a yi ƙoƙari a dinga ɗaukar karatu da ake yi a masallatai bayan magariba da asubahi, hakan na da kyau. Da yardar Allah malam, zan koma makaranta ni ma. Salamatu har gaban kujerar malam ta isa tana kuka mai tsuma zuciya, har muryarta na dashewa, tana haɗa hannu wajen haɗa hannunta biyu. Malam, na gode, Allah ya saka maka da aljanna. Haƙiƙa wurin kulace ne masu larura kowace iri su zo, ba wurin boka da malaman tsubbu ba. Na yi nadamar rayuwata ta baya mai cike da abubuwan ban haushi da takaici, gashi silar rashin mutunci da ɗa'a na haɗu da ciwon da babu tabbas akan warakar shi. Kuka ya ci ƙarfinta, jikinta har rawa yake, leɓɓanta na karkarwa, ta durƙushe a wurin tana gunji. Inna kamo ta tayi suka rungume juna suna kukan nadama. Hamisu hawayen tausayin su ya ringa kwaranyo masa daga gefen idanu zuwa tudun fuskarsa. Gogewa yayi tare da yi musu jagora suka fita daga ofis ɗin suna ƙara godewa malam. Hakan ya Salamatu suka dawo gida jiki a sanyaye, domin nasihar da malam ya yi musu ba ƙaramin shiga jikinsu yayi ba. Saboda tuni zuciyarta ta karaya, tsabar tsangwaron nadama ta mamaye dukkanin wani gurbi na rayuwarta. Ko da suka shigo gida, a ƙofar ɗaki suka sami Kulu zaune da Sumayya suna magana. Ƙarasowar Salamatu wurin sai suka yi shiru, ko ba'a faɗa mata ba jikinta ya bata gulmarta suke yi, shiyasa bata wusa ta wuce su ta shige falo abinta. Inna ko ta tsaya daga harabar gida tana kwance tinkiyarta igiya da ta dabaibaye mata ƙafa. Hijabi ta cire tana goge gumi, ganin Kulu yasa ta ji wani irin haushinta a ranta. Su dawo daga tafiya tsawon sati guda bata tashi zuwa ba sai yanzu saboda bata da kirki. Zancen zuci da take ya tsaya cak lokacin da ta jiyo Kulu ke faɗin, "Innarmu, har kun dawo?" Banza Inna tayi mata tare da shigewa falo. Sassauta murya Surayya tayi cikin jin wani cikin tace, "Kin gani ko Kulu? Ai na faɗa miki yanzu babu wanda take gani cikin ido in ba Salma ba." Ta riƙe baki Kulu tayi cike da tace, "Na gani, ai daman ta jima da nuna mana bambanci, ita ce ɗiyar son ta. Mu dai ko ba'a son mu mun riga da mun fito, kuma wallahi mun zama ciwon ido. Ya kamata kiyi gaggawar zuwa wurin malamin nan don idan kika yi sake wannan bodar zata karɓe ragamar girma da a wurinki. Me kika ce? Me kika ce na baka na zuba auta? Ai sai na gama da su, babu wanda ya isa ya kece mini mutuncin rigar girma ta, ya bar mutuncin rigar girma ta na bar shi. To munafukan Allah, duk ina jin ku, kuma duk wanda ta zage ni Allah yana gani. Kulu, me ke damun ki yanzu? Ni Salamatu ni ce abokiyar hamayyar ki, daga na ce ban komawa wurin malam mai rawani shikenan na zama abokiyar gabar ki. Ke kuma Surayya, Ki fita ido na rufe ko mu ci uwar Sabira a gidan nan. Ke don kura ta yi lafiya har ke kin isa ki min wulaƙanci da kike mini a gidan nan na ƙyale ki? Ko Kulu yayata ina shanye abubuwa bare ke. To ya isa, ina ga dai zaman gidan nan na miki, ina ga zaman gidan nan baki so in zauna ko? Albishirinki, gobe Shalele zai zo ya ɗauke ni na koma gida, ke kuma ki jiƙa gidan ki sha. Na gode wa Allah duk da lalurar da ta same ni ban rasa masoyi na gaskiya ba. Ke da baki tusa idan tusa na hura wuta ai idan tusa na hura sai mu gani gobe ki kawo miji a ɗaura miki. Ke kuma Kulu, arziki ɗaya na tuba daga yau da yau sai bakinki ya shaida. Sannan ina miki nasiha da ki ajiye tunanin wani yayi miki, don kuwa zaki tabbata cikin ɓata. Babu wani mahaluƙin da ya isa ya miki abin da Allah bai ƙaddara miki a rayuwa ba. Sannan babu mai busawa ko hanawa sai Allah. Ki daure ki koma makaranta. Duk da kin kira ni jahila a baya, ki sani kece a cikin duhun jahilci tunda kin yarda da zantuttukan mushrikai. Inna dai uwata ce, babu wanda ya isa ya raba ni da ita domin na zamo gudan jininta, kuma jini ya fi ruwa kauri. Idan kuma akwai mai tunanin raba mu a fili, idan mai tunanin raba mu ga fili ga mai doki, ku sani ku dukkan ku rama cuta ga macuci ba illa ba ne ba. Daga haka Salamatu ta fice fuwu cikin ɗaki ranta a ɓace. Lallai ma Salamatu, rainin wayonki ya ma fi ƙarfin tunanin mai tunani. Daga na zo ganin ki zaki min wankin babban bargo kamar da kuka tashi tafiyan an faɗa mini don ma na yi jihadin zuwa ganin ki, amma zaki shimfiɗa mini tabarmar rashin mutunci. Ko cikin ai ɓoye mini aka yi sai da su Walida suka faɗa mini. Ko kina tunanin duk zagina da kuka yi
ba su faɗa mini ba? To wallahi ni ko tusa aka yi in dai ta yi ƙara ina da masu faɗa mini, balle an yi da ni don haifuwa ta yi mini rana. Haka kawai a ga laifina wai don ban zo ganin ki ba. Ban san zuwan ku ba, ban san dawowar ku ba. Tunda ba a yi da ni yanzu an maida ni saniyar ware. Marin da Inna ta watsa ma Kulu ya sa ta yi shiru tare da dafe ƙuncin fuskarta. Ita ma Surayya ta tsorata ji ta yi kamar ita aka mara, tuni ta sha jinin jikinta. Hawaye ya gangaro a Kuluwa domin ta shiga ruɗu mai yawa. Tuntuni tunani take yi ko akwai ranar da Inna ta taɓa marinta, amma ta kasa tuna ranar ko da ranar lokaci yadda dai Inna ke son su da rashin ganin laifin su. Kulu ke da wariyan kun ci mummuƙen kazar ubanku, har ni zaki faɗa wa magana a fakaice? Ki fito fili ki ce ki faɗa mini ki ce ki zo ki faɗa mini ki ce kika zo mana ni da Salamatu, ba ki karkata gefe kina jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya ba. Da kike da hegun ɗiyanki munafukai 'yan rahoto marasa tarbiyya, duk malfar ubanku. Kuka ya kubcewa Inna. Haƙiƙa na yi nadamar tarbiyyar da na yi muku, duk ni ce mai laifi don yadda na miki tarbiyya haka kika ɗaura su Walida, yara mitsi sai gulma da tsabar gutsiri tsome. Allah na tuba, ka dube ni ka shiryar min da zuri'ata. Kulu, umarni nake baki ki gaggawar gyara rayuwarki ke da 'ya'yanki domin ina guje miki da na sani nan gaba. Sannan ki guji ƙawaye masu biye-biyen bokaye da malaman tsibbu, ki koma ga Allah. Kuka da Inna ke yi ta sa Kuluwa tana ma Kuluwa faɗa ne ya ci ƙarfinta. Ta jima tana kuka tare da ɗaura hannu a ka. Jiki ya raina fata. Kuluwa da Surayya har
Gaban Inna suka iso suna hawaye suna bata haƙuri. Inna, don Allah kiyi haƙuri, ki daina kukan nan, don da ba duk da ban san hukuncinsa ba, amma na san ba abu ne mai kyau ba ɗa ya sa uwarsa kuka, babu albarka, inji Kulwa tana hawaye. Innar mu tuba muke yi Salamatu, innar mu tuba muke yi, kiyi haƙuri Salamatu, na san ke ma kina jin mu, don Allah ki yafe mana. Allah ya baki lafiya, ya sa kin daina tusar har abada, sabida har abadan abidina, Surayya tace fuskar ta ɗauke da nadama da tsoro. Inna tsagaita kuka tayi tace, Surayya, ina son ki yi ƙoƙarin ki aje duk wasu halayyar naki, kuma gobe zan sa Kabiru ya kai ki Islamiyya, ni ma zan shiga, don zama cikin jahilci bayi da rana. Duk wani ƙaramar magana, rashin mutunci da rashin daraja na gaba ki kiyaye, nan gaba ki kiyaye, idan ba haka ba zaki ji babu daɗi a gidan nan. Na ajiye Inna, daga yau Allah ya bani haƙuri da juriya, ya kuma riƙe mini bakina in iya haɗiye dukkan wata gulmar duniya. Amin, Inna tace tare da goge ƙwallarta. Inna, ni don Allah ki yafe mana, da yardar Allah ba zan da yardar Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, kuma na ɗauka miki alƙawari zan gyara ni da gidan mai rawani, kuma har abada zan raba hanya da Laure, dama ita ke sa ni shige malamai don in mallaki mijina. Yanzu kuma zan dage da ladabi da biyayya kamar dai yadda ake faɗi, tare da kyautatawa su ne mallaka. Yara kuma zan dage wurin ganin tarbiyyarsu ta daidaita. Zancen yawan gulma kuma wannan zan sha wuya don wallahi ya zame musu jiki, komai suka gani ko suka ji sai sun zo sun faɗa mini, amma zan dage da addu'a, da sannu Allah zai yaye mana. Babu komai Kulluwa, ni ce silar faruwar haka, don da baki tashi a wannan turbar ba, haƙiƙa da yaranki ba su sami gurbin zama a nan haka ba. Inna, kar ki damu, Allah yana ganin zukatanmu ɗauke suke da nadama, don haka zai mana mafita, inji Salamatu da ke fitowa daga ɗakin. Rungume Inna tayi, nan Surayya da Kulwa suka rufa musu suna zubda hawaye. Sun jima a rungume a jikin innarsu, sannan Kulu ta riƙo Salamatu tare da mata fatan samun lafiya. Haka suka yini cike da so da ƙaunar junansu irin ta 'yan uwantaka ta jini ɗaya. Hamisu mai zurfin ido tun da wuri yake ya kamata ya fara tanadi. Yanzu abin da nake so gare ka shine ka shiga adashe don mu fara siyayya da wuri. Ni ma zan fara tanadin kayan yaji. Ko haihuwa ta zo kuɗin bushasha kawai za mu yi hari, ko ya ka gani? Shawara mai kyau ce Gwaggo, ni ma na yi tunanin hakan. Duk dai kwanan nan babu kuɗi da yawa a hannuna. Cikon wannan ne na babur ɗin da muka yi magana, su ma na taɓa su zuwan da muka yi ƙauyen can, amma babu komai. Insha Allahu zan mayar da hankalina sosai wurin fitowa aiki, kuma za a samu mafita Inna. Sai dai bana son ki takura kanki da yawa, na san halinki, ki bar komai da ikon Allah za a yi. Hamisu ya ƙarashe zancen yana murmushi. Dafa saman kanshi ta yi ta ce, haƙiƙa ɗana Hamisu za ka yi albarka domin ka riƙe maraicin innarka, da rashin maraicin innarka na rashin ɗan uwana da kuma mijina, sannan ka wanke mini duk wani ɗaci da rashin haifuwa, ka tsani kuka na ko ɓacin raina. Na gode Hamisu, Allah ya maka albarka, ya baka zuri'a mai albarka, ya nuna mini jikokina ta gefenka. Ina alfahari da samunka, ko bayan raina kar ka manta da ni, ka bi ni da addu'a domin kai ne ɗana ɗaya tal da nake sa ran duk rana ba zai manta da ni ba. Duk da baka so dole ne na yi ɗawainiya da ɗawainiya ban taɓa yi ba, saboda samun jika ba abu ne ƙarami, komai sai wanda Allah ya so yake bawa kyautar haihuwar. Allah mun gode ma, Goggo ta ƙarashe magana tana ƙwalla. Hamisu idon shi ya ciko da Tab da hawaye, so da ƙaunar innar shi, kalamanta sun tsuma zuciyar shi sosai. Gyaran murya yayi tare da goge mata ƙwallarta. "Nagode inna, ni zan wuce, ki wuni lafiya." "To Hamisu, gobe ne Salman zata komo ko?" Ai haka muka ajiye zata koma da yardar Allah. Ubangijin rahama ya yarda Hamisu, Allah ya sa iyakar wahalar kenan. Don Allah ka gaishe ta, sai ta koma za mu koma mu duba ta. Zata ji gwaggona, Hamisu ya ce tare da tashi daga inda yake zaune ya fita, zuciyar shi danƙare da so da ƙaunar gwaggon tashi, abokiyar cin mushen shi. Kamar yadda Ummar su ke faɗi idan Umma. Gidan Umma ya shiga, can ma ya jima suna fira, tana tambayar shi ya jikin Salamatu.